Ya zubda muku kima, ya zubda muku mutunci. Na rantse da Allah, soza wanda aka kama a Benin hannu da hannu, sozawa na Najeriya wanda suka ta yaƙi, wai yaƙi ne wai soza suka ta na Najeriya. Ƙur'ani kamun wara aka musu hannu da hannu, an kama sojojin 100 da wani abu. Na rantse da Allah. Wa za ku cin nasara kan shi? Najeriya ba ku iya cin nasara kan kowa, tunda ƙasar kuma ba ku tsare ta ba, ƙasar kuma ba ku tsare ta ba. Allah, alhamdulillah, Allah, Allah, mun gode maka. Wato abun kumiya dai, abun kumiya dai nan duniya, kowa ke sai ga abun kumiya to ya rubuta ya shiga cikin wannan matsalar cikin Benin, ya ga abun kumiya da Najeriya ta tabka. Asara dai da abun kumiya a nan duniya ba taɓa yin irin na Najeriya. Baki ma kanki maganin matsalar cikin gida ba, kin ce za ki maganin matsalar gidan wani, kaji wani hau. Kun ga soja Najeriya da muke cewa kun bari Tinubu ya zubda muku kima, Tinubu ya zubda muku kima, ya zubda muku mutunci. Na rantse da Allah, soza wanda aka kama a Benin hannu da hannu, sozawa na Najeriya wanda suka ta yaƙi, wai yaƙi ne wai soza suka ta na Najeriya. Ƙur'ani kamun wara aka musu hannu da hannu, an kama sojojin 100 da wani abu. Na rantse da Allah. Wa za ku ci nasara kan shi? Najeriya ba ku iya cin nasara kan kowa, tunda ƙasar kuma ba ku tsare ta ba, ƙasar kuma ba ku tsare ta ba, ya za a ku ci galaba akan ƙasar wani wanda kuma abin bai sha muku kai ba, abin da bai sha muku kai ba. Zaman mu da ku Niger da Najeriya, tun ga kakanninmu ake faɗin uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Ƙur'ani mun yarda. Har uwaye mu suka zo suke faɗin uwa ɗaya uba ɗaya, mun yarda. Har mu kan kanmu yanzu gashi mun yarda uwa ɗaya uba ɗaya, amma yau sai ga wani ɗan iska, mutum ɗaya, mutum ɗaya ɗan iska, wani shege mai kama da amma kamar mankani idanu, wai Tinubu, wanda kamar an ma mankani idanu, wai Tinubu shine wai har yake son ya raba Najeriya da Niger. Yan Najeriya kuma ku yi haƙuri, wannan postin da nake ba na kuma ne ku yan Najeriya, na gwamnatin Najeriya ne. Duk uban da ya sai yana da ruwa da tsaki cikin Najeriya, uban shi ban kan uwa da shi nake. Me za ku iya karɓa? Ba ku iya karɓa komi a cikin duniya dai da ku shiga, wallahi ko rabon abinci ba ku iya yi wajen yaƙi. Munafukai, ina ku ina samun nasara a cikin ƙasar da ba taku ba? Me abu ya rantse ku rantse banza ya shakuna. Kuma Burkina da kuke tsammani, Burkina ta wuce hankalinku. Inda kuke tsammani Burkina ta wuce nan. Niger inda kuke tsammanin ta wuce nan, wala ko ni na ci kuwa soji 100 a cikin Najeriya don ubanku. Barantana Mali, ku yi ta kanku. In kuna tashi tsaye a Najeriya, ku tashi tsaye. In ba ku tsaye, wallahi to na asiri yana nan ƙarƙashin ku. In Allah da shekara to na asiri ce a cikin Najeriya. Shekara ce ta tona asiri a cikin Najeriya, gwamnatin Najeriya ba ta kare jin kumiya ba. In Allah da wannan ta riga ta tabbata, babu makawa, talan ya riga ya ƙare. Ya ƙare, sai fini ya ƙare, ya ƙare insha Allah. In dai mu musulmai ne, muna tare da Allah, kuma muna gaya ma Allah. Da mun ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai Allah, kuma mun gaya ma Allah, kuma wallahi Allah zai shiga cikin al'amuran mu, sai kun ji kumiya. Kuna kashe mu uwaye, yayu, kannu, iya, kowa kashe mu kuke a cikin Najeriya, amma a cikin arewan Najeriya kun kasa ma kanku matsalar kudu. Shi shugaban ƙasa Tinubu ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, shugaban kuɗin Najeriya ne. Shugaban kuɗin Najeriya ne. Tinubu bai damu da arewan Najeriya ba. Ku kun tsaya kuna mishi tarbiyya ta banza. Gashi na hanyar turo ku hilin daga dan uban shi, ina Rara dan mai hirgita mu uwar shi? Rara ba ce bai shi namiji ne. To a bashi bindiga yau ya tobe wannan kayan na roƙo, ya tube wannan kayan na waƙa, dan uban shi ya hito hilin daga ya gani. Ai ya ga abin da aka ma maza a Najeriya. Suna na hannun Burkina. Burkina ta tafke jirgi, ta riƙe shi da mutum 11. Akwai sozawa guda tara, akwai kuma matukan jirage guda biyu, an kama su, suna nan ga hannu. A Benin an kashe 'yan Najeriya sozawa, kuma an kame saura a hannu. Abin da muke so ku gane, in kuna dawowa daga ƙarƙashin butun duniya, wallahi ku tashi tsaye, musamman arewan Najeriya, ku tashi tsaye. Tinubu yanzu ne ya samu damar da zai zanka tura ɗiyan Hausawa, ɗiyan Musulmi, yana sa ana ƙara tona musu asiri, ana ƙara kashe su. Daman shi a nan Najeriya ya ɗauki kwantarata a kashe su, kuma yanzu an samu wani yaƙi wanda shi ya kwankwalo yaƙin, shi ya kwankwalo yaƙin, tunda ba ka san uwar shi, ba ka san uban shi, ya ce sai ya shiga. Yanzu da ya shiga, me kuka gani? Kun ga alheri? Kuna da riba ciki? Asara kuka ɗauka ko? To wallahi muna nan kuma ƙarƙashin ƙasa muna ta tuttura muku babban addu'o'i. Gwamnatin Najeriya in Allah sai ta tarwatse. Sora Najeriya, wannan masifa sora Najeriya insha Allah. Kai Benin da yake an riga an kare. Duk wani wanda yake wani shatu din shi da uban da ke hitowa yana cewa wai an yanka ta tashi, to uwar shi ce aka yanka ta tashi ko uban shi ne aka yanka ta tashi. Magana ku ta a Benin ta zauna, babu makawa. In Allah da AES ta samu maƙwabta, AES ta samu abokai, babu makawa insha Allah. Allah ya tabbatar mu da alheri. Sauran alherran da ke cikin ƙasashen mu na musulmi, Ubangiji Allah ka.